Dare mahutar bawa, kuma masu iya magana kan ce idan ka samu damar dama nono da damuna, ka dama da dama, kada damar ta dame. Hakan ya sa yau na yi ne da son gwada tawa damar wacce na daɗe da rasa ta saboda laifin da ya yi mini hawan ƙawara ba tare da na san hawa ba ballanta na sauka. Da dakakkiyar zuciya na lallaɓa tsakar dare na tunkari turakar mai gidana bayan na sallami yaranmu kuma na tabbatar da kowannensu ya yi barci. Tunkarar ɗakin nake, bugun zuciyata yana ƙara hahawa domin duk taku ɗaya idan na yi sai na ji gabana ya faɗi tsaba fargaban abin da zan je na tarar. Amma na yi namijin ƙoƙari na aro jarumta na yafa saboda na ƙudiri aniyar tsakanina da abban yara komai ta fanjama fanjam. Don haƙƙina na aure nake buƙata saboda ni ma mutum ce ba dutse ba. Sai da na yi tsayuwar gawar shanu na minti 5 ina ƙarewa kaina kallo domin tsaf nake a cikin kwalliyata mai ƙayatarwa, sai tashin ƙamshi nake kamar na yi wanka da ambar. Amma kuma babu ɗigon kwanciyar hankali a tattare da ni ko misƙala zarratin. Sai dai ban bari hakan ya sare mini gwiwa ba. Da cikakken sallama a bakina na tura ƙofar ɗakin kamar yadda latsar waya ya zame masa jiki a 'yan kwanakin da suka gabata domin ya fi ganin wayarsa da muhimmanci fiye da ni. Hakan ta kasance ko lokacin na tarar da shi idanuwansa ƙur yana aikin dannar wayar. Kallo ɗaya mini ya kawar da kansa. Bayan ya gama ya kwashe ni daga sama har ƙasa ya watsar da ni da guntun tsaki. Sannan cikin ɗan lokaci ɓacin rai ya bayyana a fuskarsa, ya ɗaure fuskar tamau saɓanin murmushin da na tarar yana yi. Ban sare ba na ƙarasa na zauna bakin gado. Ban sare ba na ƙarasa na zauna bakin gadon da yake gincire da filo. A tausashe na ce da shi, "Barka da dare abban yara." Iska ya baiwa ajiyata kamar bai ji me na faɗa ba. Ni ma shiru na yi na ɗan lokaci. Gabana yana ta dukan uku uku. Amma ganin wankin hula na neman kai ni dare, na sake cewa da shi, "Ko kana buƙatar wani taimako daga gare ni?" Wannan karan ma ɗagowa ya yi mini kallon hadarin kaji, sannan ya sake jan tsaki. Ban daddara ba, na daure na matsa gare shi domin isar da saƙon da ke tafe da ni. Babu zato ya zabura tare da hankaɗa ni ina ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Duk da tarin ƙibata, amma hakan bai hana ƙaƙƙarfar tura ni da ya mini na nemi faɗuwa ba. A fusace cikin ɗaga murya ya fara magana ba tare da ya yi la'akari da dare ba, ballantana ya yi tunanin yara ko maƙota za su iya jiyo sautinsa. "Ai na riga na faɗa miki, Balki, matuƙar ba za ki gyara jikinki ki rabu da wannan ƙibar da mugun tumbin naki ba, ni ko ba za ki same ni kamar yadda kika sanna a baya ba, domin ba za ki taɓa samun farin ciki daga gare ni ba. Duba gidan Allah, mace sai ka ce ɓauna, daga haihuwa huɗu, kin bi kin zama shirgegiya, kin ajiye mugun tumbi da teɓa kamar wata tsohuwar guzuma. Kin mayar da ni soko, kin kwaso jiki raɓe-raɓe, kin zo kin zauna mini shirin. Kin zo kin zauna mini shirin kamar wata katafila. To bari ki ji, idan ƙiba nake so tun farko akwai su da yawa a gari, ba zan neme ki da aure ba. Tsarin jikinki ya ja ni na faɗa, amma ko shekara 7 ba mu rufa da aure ba. Kin suntume kamar kwaɓin alkubus. To wallahi ba zan iya da kayan takaici ba. Ko ki gyara jikinki, ko kuma ki koma kamar yadda kike a baya, ko kuma na sallame ki na ƙara auren siririya daidai ra'ayina." Hankaɗar da ni da ya mini bai bakanta mini rai ba kamar yadda baƙaƙen maganganunsa suka bakanta mini zuciya. Shin menene laifina? Don kawai na yi ƙiba, na yi tumbi? Shin ni na sauya siffofina suka dawo haka? Shin ni na sauya siffofina suka dawo yadda baya so? Me yasa bai tunanin hakan ya faru ne saboda haihuwar da nake yi ba? Tambayoyin da na jera wa kaina kenan. Zuciyata cike da ƙudurin shanye maganganunsa kamar yadda na saba shanyewa kullum. Sai dai kalaman nasa na ƙarshe a yau sun yi ƙololuwar ɗaga mini hankali domin ba zan iya jurar rabuwa da 'ya'yana ba. Nan take, nan take hawayen da nake ta, nan take hawayen da nake ta ƙoƙarin dannewa suka wanke mini fuska. Na miƙe jiki babu kuzari na fito ɗakin. Ina ji yana saka sakata bayan ya gama mini kashedin ko kusa da shi kada na sake zuwa.
Washe gari haka na tashi kamar marar laka saboda gaba ɗaya daren jiya ban rintsa ba. Ciwon abin da ya mini da tarin fargabar maganarsa suka hana zuciyata sukuni, domin a yadda idanuwansa suka rufe ya mayar da ni bola. Ban da wata daraja a wurinsa, domin a yadda idanuwansa suka rufe ya mayar da ni bola, ban da wata daraja a wurinsa, tsaf zai iya rabuwa da ni akan wannan matsalar. Musamman da na ga tun daga wannan ranar ya ƙara canza mini. Wulaƙancin kullum da irin salon wanda zai zo mini da shi, domin karen gidansa ma ya fi ni kima a wurinsa, saboda shi yana damuwa da nemo masa kifi ko kuma nama ya ci, amma ni ko ƙasa baya faɗa mini. Na yi kuka har hakan ya haifar mini da matsanancin ciwon kai, wanda har sai da na kwanta ciwon da ya kai ni ga gaban likita ban shirya ba. Bayan gwaje-gwaje da aune-aune, likita ya tabbatar min da na kamu da ciwon hawan jini. Ya haɗo mini magunguna na dawo gida ina sha. Amma daidai da sannu bai taɓa furta mini ba, ballantana ma damu da halin da nake ciki. Ban ƙara shiga tashin hankali ba sai da ya fara neman aure. Domin gani nake shi kenan kashina ya bushe, ƙarshen zamana da 'ya'yana ya zo. Hankali a tashe na nufi gidan wata ƙawata. Babu ɓata lokaci na feɗe mata biri har wutsiya dangane da halin da nake ciki. Sosai ta taya ni damuwa kuma ta Allah wadai da abin da ke faruwa da ni. A ƙarshe ta ɗora ni akan harkar shaye-shaye magungunan rage ƙiba da tumbi. A take na zube mata kuɗi aka nemo mini. Da dawo gida ina amfani da su ba tare da la'akari da irin tarin illolin da ke tattare da su ba. Na shiga hambaɗawa ba ƙaƙƙautawa saboda idanuwana sun gama rufewa. Burina kawai da kuma irin yadda abban yara yake son ganina. Sai dai tun ban yi nisa ba na fara cin karo da wasu sauye-sauye a jikina. Amma hakan bai hana ni ci gaba da shan magungunan ba. Don na yi nisa sosai ba na jinkira. Ban ankara da irin illar da maganin ke mini ba. Sai da abin ya ci ƙarfina. Ganin ba sarki sai Allah ya sa na garzaya asibiti. Tashin farko likita ya tabbatar mini da ƙodata ɗaya ta taɓu. Sannan kuma na kamu da cutar sankarar mahaifa. Nan take damuwar hakan ta tayar mini da ciwon hawan jini. Sannan ƙarin takaici gaba ɗaya abban yara ya yi watsi da ni tare da nuna halin ko in kula a kaina. Duk da ya san silar na jefa kaina a halin da nake ciki. Ƙarshe dai iyayena suka ci gaba da kula da ni tare da ɗaukar ɗawainiyata da jinyar da nake yi. Na ɗauki dogon lokaci ina jinya a gaban iyayena kafin na samu na ɗan warware. Ganin haka ya sa mahaifina ya nemi abban yara akan maganar komawa ta ɗaki na na ƙarƙare jinya, na ƙarƙare jinya. Amma ya ƙi zuwa. Sai katin ɗaurin aurensa da ya aiko mana ana saura sati 2 aurensa. Sannan da takardar saki biyu da ya yi mini. Na yi kuka, na yi kuka, na yi takaici da baƙin ciki. Dalilin haka hawan jini na ya sake tashi tare da baƙin albishir daga bakin likita akan ciwon zuciya yana gab da kawo mini farmaki. Saboda yarana da ya raba ni da su waɗanda nake ta faɗi tashin ganin na rayu tare da su. Da ƙyar aka shawo kaina. Bayan wani lokaci na ji sauƙi, amma kuma babu kwanciyar hankali a tattare da ni har sai da iyayena suka yanke shawarar mayar da ni makaranta. Domin hakan ya taimaka mini sosai wurin daidaita natsuwata. Bayan shekara 4 cike da ɗimbin nasara daga makaratuna tare da fita da kyakkyawan sakamako. Bayan tarin manema aurena da suke ta kara kaina a kaina duk da ƙibattawa da abban yara ke guduna a kanta. Ban ɓata lokaci ba na fitar da Alhaji Musa a matsayin gwanina. Babu jimawa aka sha shagalin biki na tare a gidansa cikin sa'a. Domin ya gatanta ni saboda yana buƙatar ƙibata. Irin gatan da ya mantar da ni na taɓa soyayya a baya. Saboda duniya faɗi gare ta, idan wani ya ƙi ka da kwana, wani kuwa zai so ka da shekara, domin abincin wani gubar wani.